Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da kuma tsohon mai gidansa Nyesom Wike. A wani lamari mai kama da naka sai naka, a jam'iyyar APC ta yi wani kakkausan suka a bisa irin ɗabi'un da Wiken ke nunawa na ƙoƙarin taɗiye kafar Fubaran a zaɓe mai zuwa, tare da bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata ya ajiye musu mukamin su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa babu wani ɗan takara da zai janye wani a cikin jam'iyyar ADC. A don haka a batun cewa ya koma gefe ya bar Obi da Kwankwaso takara cin amanar dimokuraɗiyya ne. Shi ma dai tsohon shugaban ƙasar nan Mr. Goodluck Ebele Jonathan ya ce har yanzu jam'iyyar PDP na nan da ƙarfinta, bata mutu ba. A don haka a lokaci yayi da ya kamata masu wancan tunani su jingine shi a gefe guda. Yayin da a nan jihar Kano kuma har yanzu zakin hamayyar nan na jam'iyyar PDP Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo na ci gaba da matsa lamba akan gwamnatin jihar Kano kan cewa ya kamata ta saki kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta bayar naira biliyan 6 domin a taimaka masu ƙaramin ƙarfi.
Intelligence report ɗina ya tsegunta mun gurgu na ce na'am bakin tika tiki tik gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta turo da tsabar kuɗi naira Najeriya biliyan 6 a ba mutum 57,000 naira 50,000 50,000 aka danka a hannun wannan gwamnatin. Suka ɗauki wannan kuɗin suka kai wani banki a Faransa. Muna zargin su suna amfana da kuɗin ruwa.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Ana iya cewa wannan karnin babu labaran da suka fi kowanne shahara a siyasar Najeriya da suka wuce na sauye-sauyen sheƙa daga waccan jam'iyyar zuwa waccan da 'yan siyasa kan yi a wannan lokaci. Domin kuwa ko a wannan rana wata jita-jita da ta karaɗe shafukan sada zumunta na zamani wacce ke nuni da cewa akwai wasu manyan 'yan siyasa da suka haɗar da gwamnoni guda biyar da kuma a wasu sanatoci guda 18 da 'yan majalisa da dama da ke shirin ƙaura daga jam'iyyunsu zuwa cikin jam'iyyar ADC kafin zaɓen 2027 mai zuwa. An rawaito cewa gwamnoni irin su Seyi Makinde da Alex Otti da Ahmadu Fintiri da Malam Bala Muhammad na Bauchi da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare na daga cikin waɗanda jam'iyyar ADC za ta karɓa a filin taro na Eagle Square da ke birnin tarayya Abuja a ranar 14 ga wannan watan Janairun da muke ciki. Ko da yake jam'iyyar ADC ta bakin David Itofa ta bayyana cewa jam'iyyar ba ta da masaniya akan wannan batun sauya shekar da ake yi. Amma dai ƙofar ta a buɗe take ga duk wani mai sha'awar shigowa domin a yi kama-kama da shi a liƙa gwamnatin APC da ƙasa domin gyaran Najeriya. Sai dai kuma a yayin da wannan labari ke ci gaba da yin kara kaina a shafukan sada zumunta, sai kuma wani labarin kuma du ya sake bayyana wanda ke nuni da cewa jam'iyyar PDP na ƙoƙarin tuntuɓar tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan Mr. Peter Obi da takwaransa Alhaji Atiku Abubakar domin farfaɗo da jam'iyyar kafin zaɓe mai zuwa. Shugaban jam'iyyar na kudu masoyin ƙasa Emmanuel Egidine ya tabbatar da cewa suna ziyarar manyan shugabanni domin jaddada cewa PDP na nan da ƙarfinta. Haka zalika ya ƙara da cewa suna da shirin ganin Peter Obi da kuma Alhaji Atiku Abubakar a jerin tattaunawar. Sai dai kuma kafin wannan an jiyo Alhaji Atiku Abubakar ɗin na shaida wa duniya cewa babu wani ɗan takara a cikin jam'iyyarsu ta ADC da zai janye wa wani duk da kiraye-kirayen da magoya bayan Peter Obi suke yi. A wata sanarwa da mai magana da yawun Saful Ibe ya fitar, ya ce kiran neman Atiku da ya janye ya koma gefe barazana ce ga tsarin dimokuraɗiyya. Haka azalika bai gushe ba yana mai zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin rage ƙarfin jam'iyyun adawa domin ta samu damar miƙe ƙafafunta wajen samun cikar burinta na mayar da ƙasar kan tsarin jam'iyya ɗaya. Atiku Abubakar ɗin ya bayyana jam'iyyar ADC a matsayin wata hanya ɗaya tilo da za ta ceto Najeriya daga halin taɓarɓarewar tattalin arziki da ta samu kanta a wannan lokaci. Ya kuma ce jam'iyyar tasu ba za ta taɓa nannaɗe hannayenta ta zuba wa gwamnatin APC da ke neman tsoma mata baki idanu wajen fitar da ɗan takara a cikin jam'iyyar ba. A ƙarshe ya tabbatar da cewa duk wasu masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar na da 'yancin yin takara, babu wanda zai janye wa wani.
Har ma ya ƙara da cewa in ma akwai wanda ya kamata ya koma gefe ya barwa wasu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne, kasancewar shi ne ya zame wa ƙasar wani nauyi da yake amfana da ita, ba ita ce take amfana da shi ba. Da wannan batu bari mu ɗauko shirin kacokan mu dawo da shi gida jihar Kano, kasancewar masu iya magana na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi shi ma. Kuma har yanzu muna nan kan maudu'in da muka faro shirin da shi na hada-hadar sauyin sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan da ake tsaka da cin kasuwar sa wannan lokaci. Kan wannan gabar ne muka jiyo matashi Bashir Shata Kabo na bayyana cewa jam'iyyarsu ta APC ƙofar ta buɗe take ga duk masu son shigowa su yi takara a cikin ta. A don haka shigowar Honorable Sagir Koki, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni a majalisar wakilai ta tarayya, cikin jam'iyyar APC ba za ta taɓa canja waccan matsaya ba.
A ƙaramar hukumar Birni a daina tsorata ku wai wani ya turo wani ko kaza ko wani waye. Ba wanda aka turo a ƙaramar hukumar Birni ya zo ya takara don wani ya dawo da wata jam'iyya. Sagiru Ƙoƙi, dole ne ka zo kai abin da 'yan jam'iyya za su yi, kuma dole ne kowa zo ya takara, domin wannan siyasar da za a yi ba irin ta baya bace da aka yi ma alfarma da Kwankwasiya take taimake ka. Jam'iyyar APC jami'a ce. A kanka ba za mu zo mu wargaza jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Birni ba. Zance dubu ki murmura dubu, zance dubu magana kamar ta yanar gizo gizo. A tsarin nan ba za mu yi da Sagiru Ƙoƙi a cewa kai ne ɗan takara a jam'iyyar APC, ba za ta yi ba.
Wai kai wace jam'iyya kake ne?
Jam'iyyar APC nake. Shugaban jam'iyya ne ce ba automatic take ko manual babu. Ai a ƙaramar hukumar Birnin ne muka ji ana tsoratar da mutane wai ana kaza kaza. Kuma wanda ya turo Sagiru Kokin wannan yankin namu, ko shi yanzu ya zo municipal, wallahi sai ya jira, domin nan jami'a ce, nan ƙaramar hukumar Birni kowa ta haɗa da wayayyu da malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Haka wai ka Sagiru Ƙoƙi kallon mutane ka zo ka ce wai za ka zo kai kaɗai za ka yi takara, ba zai ba. A fagen nan ma wani tsohon ɗan majalisa yana cewa wai shi aka ce a ba ticket, kai ma ba za a baka ba. Honorable Sagira Abba shi za a ba wannan kujera, ga mai taimakon Islamiyya da al'umma. Haka idan ka je gai ajin gida Albasu, Abdullahi Mahmudu ga shi za a dawo da shi. Babu wani mutumin da ya isa a ƙaramar hukumar Birnin nan wai ya zo ya kalle mu ya ce mutumin nan kowace mazaɓa wai ya raba babur ɗaya ɗaya. Sagira Koki, ka zo ka karɓi baburan ka mana. Babu aiki, babu ofa, babu wani abu wanda za a kalla a ce wani ɗan majalisa.
A yayin da Bashir Shata Kabo ke wancan jan kunne ne muka jiyo alaramma Malam Rabiu, shugaban ƙungiyar alarammomi na ƙananan hukumomi 44, na bayyana cewa ba sa maraba da shigowar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar ta APC, sun ma fi son ya tsaya a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta yadda Sanata Barau zai fi jin daɗin makashi da ƙasa zaɓe mai zuwa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, mu ba ma so ma ka dawo a jam'iyya ta APC, mu mun fi so ka tsaya ANPP din, yanda Barau zai ji daɗin dankara ka da ƙasa cikin rufin asiri, domin sakamakon alhakin mu ne mu da muka daɗe muka yi maka wahala, mu ne masu ka Ƙur'ani, mu ne maka azumi, wanda baka taimake mu ba da kai da SA na tsangayu. Saboda haka wannan abu da kuka an yi muku, Allah Ubangiji ya ƙara muku, za mu ce sakamakon ba ku taimake mu ba, shi yasa muke so Barau zama gwamnan jihar Kano da ikon Allah. Barau Jibrin Maliya, kai ne gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda. Waɗannan mutane ɗan Kwankwasiya kaɗan ma kuka fara gani, insha Allah haka za a yi ta ƙasa da ƙasa da ku. Gwamnan jihar Kano, da kai da mulkin Allah ya yarda ka yi falan ɗaya ka gama, ɗan Kwankwasiya ma ba za su baka kai labari ba. Saboda haka Barau shine gwamnan jihar Kano, shine amsa a jihar Kano. Barau, Allah ƙara maka lafiya. Barau, ta ko ina taimako kake, local government 44 Kano State, babu inda baka da umma na. Saboda haka mu ne maka lale marhaban. Ubangiji Allah ya kai ka gacin da muke da buƙatar wannan kujera lafiya.
Sai dai da yake masu iya magana na cewa idan wani ya ƙika da wuni, wani da kwana zai soka. Domin kuwa a yayin da alaramma Malam Rabi ke cewa ba sa maraba da shigowar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar ta APC, abin ba haka yake daga ɓangaren Nura na Annabi ba. Domin kuwa cewar su babu abin da suke fatan gani ma a wannan lokaci face shigowar Abba gida gidan cikin jam'iyyar tasu ta APC.
Muna gode mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da Allah ya jarabce shi da alkhairi na shigowa jam'iyyar APC, wanda muke tunanin da yardar Allah nan da kwana 5 ko 6 za a tsince shi a jam'iyyar APC. Kuma muna so mai amfani da wannan damar mai kira ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma da ya yi haƙuri ya daure ya biyo ɗan uwansa ɗansa su taho jam'iyyar APC tare domin a ciyar da jihar Kano da Najeriya gaba.
Amma baka ganin cewa shigowarsa zai iya canja siyasar jam'iyyar taku ta APC, wala Allah tunda shine gwamna in ya zo ya karɓe ragaman mulkin?
Shigowar Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf jam'iyyar APC zai zama wa al'ummar jihar Kano alkhairi. To ya zo ya karɓi har jam'iyyar ma, saboda ai mu ba dama fatan mu da kiraye-kirayen da muka ɗau lokaci muna yi na ya shigo jam'iyyar APC, ba mu da tunanin da ya wuce ya za a yi jihar Kano su samu ci gaban da bata samu a baya ba. Yanzu gashi da Allah ya kawo Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, ya yi wa jihar Kano abin da ba a taɓa yi ba. Kuma yanzu idan ya dawo jam'iyyar APC, ina so in tabbatar maka ya haɗu da mutane masu kima da mutunci a jam'iyyar APC, domin dama ba a rasa nono a riga. Akwai waɗanda suke da kima, akwai 'yan jari Hujja. To idan ya zo ya haɗu da masu kima, masu mutunci, masu son taimakon mutane, za a ciyar jihar Kano gaba, kamar irin su Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Mu babban buƙatar mu ma, idan Allah ya shigo da shi jam'iyyar APC, to ya zo ya ɗauki Murtala Sule Galadima Garo ya zame masa mataimaki domin a ciyar da jihar Kano gaba. A lokacin da muka rasa mulki mu 'ya'yan jam'iyyar APC, Komanda Murtala Sule Galadima Garo shine mutumin da ya riƙe jam'iyyar APC aka zauna shekara 3 ba mulki, amma yadda ka san akwai mulki a jam'iyyar APC.
Idan kuma a maka jingine wannan batu da Nura na Annabi ke yi, muka leƙa wajen wata ziyara da tawagar 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin ta kai wa Farfesa Armaya'u Bichi domin ƙarfafa masa gwiwa akan yadda yake yada an gizon tafiyar Barau a yankin ƙaramar hukumar Bichi. Mun jiyo shugaban 'yan midiyar Honorable Adamu Abdullahi Karkasara na yin ƙarin haske bisa waccan ziyarar da suka kai masa.
Mai girma Profesa, ka samu dama, mun san irin abubuwan da ka yi wa mutanen Bichi da mutanen Kano. Kana cikin wanda ka kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'ar da ka shugabanta da mai girma sanata, yanda mutanen yau banda wanda suka samu ayyuka a wannan gurin. Yau yaran mu nawa ne suke karatu a gurin wanda mai girma sanata ya wannan duk shirin ku ne tun daga lokacin da ka samu wannan damar. Wannan abin ya ja hankalin mu gaskiya. Lokaci yayi wanda duk motsi da zamu muna magana da sanata. Ko yau mun daɗe da shi muna magana da shi akan ci gaban wannan tafiya. Kai ma dan mun yanda 100% nasa ne, shi sa muka inda ba mu gamsu ba, wallahi ba ma zuwa, saboda ba mu da kwaɗayi. Yanda ya riƙe mu mun ruku har mun samu damammakin da mukan iya janyo wasu mu je mu kuka ma a kansu, sanata ya taimaka. Muna gode wa Allah. Wannan ta sa duk motsin da zami, hatta zuwa gurin nan naka, sanata ya san da zuwan mu. Za mu bi dukkanin waɗanda muke gani na gaske ne, saboda an zo gabar da ta nuna wanda yake sanata zai nuna, wanda baya yi ya nuna. Musamman wannan karamar hukumar taku ta Bichi, kuna fuskantar ƙalubale. To a wannan gabar ka bugi ƙirji, ka buɗe hannu, ka yi wani motsin da kowa ya shiga taitayinsa a Bichi. Idan ba mu kawo maka wannan ziyarar ba ma, ba mu gode da abin da kake wa tafiyar sanata.
Rufe bakin Adamu Abdullahi Karkasara ke da wuya, shi ma Farfesa Armaya'u ya karɓa abin magana, tare da a bayyana jin daɗinsa a bisa waccan ziyarar girmamawa da suka kai masa kafa da kafa har can ƙaramar hukumar Bicin.
Muna gurin an fi minti 10 suna jayayya tsakanin da sanata. Ya ce shi bai so wannan ƙarin girma, shi dai a zancen takardar shi. Kuma sanata ya yi insisting cewa nashi yake sanyi. Daga ƙarshe dai ni bai sanni ba, wani ikon Allah na bashi haƙuri, nace dan girman Allah ya haƙuri ai naka. Nace su manya in sun magana a yi haƙuri da abin da suka ce, daga baya kuma sai a dawo da wannan ɗan. To wallahi a haka aka yadda aka mai ƙarin girma. Wallahi a zamanin nan ba kowa zai wannan ba. Duk wanda ya je gaban babban zancen shi yake, in ya gama kawai ya manta da mutanen shi. To ta ma wannan abu naka ka ƙara ka ci gaba, Allah kaɗai sai inda zai kai ka. Ko kuma mabiyan shi ku mai biyayya, saboda mutum ne mai ƙauna ko kuma mai gaskiya. Kuma shi ma irin mai girma sanatan. Hakika nan karama ta fi komai da za a yi ma a duniya. Na kuma gode, na gode, na gode, na gode. Kuma insha Allahu ba zan ba da kunya ba akan wannan harkar tafiya gidan girma sanata da taku da kuke taimaka mishi. Kowa ya san harkar media, especially gidan radio, television da social media, especially kuma gidan radio wanda mutanenmu na karkara wanda su suka fi kowa yawa a Kano sun fi amfana da shi. To wannan tafiya taku za ta wayewa da mutane kai a sauƙaƙe, kuma duk abin da ake so mai girma sanata ya tura na mutane a sani, za ku yi shi a cikin gaggawa.
Farfesa Armaya'u ɗaya daga cikin na gaba-gaba a tafiyar gidan Sanata Barau kenan. Idan kuma a makashin lacen karamar hukumar Tarauni wajen wata ziyarar nuna goyon baya ga Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, tsohon ɗan majalisa karo biyu, bisa mukamin da aka bashi na coordinator Tarauni Renewed Hope Agenda da 'yan midiyar Honorable Habu Fi'e suka kai masa. Mun jiyo Bashir Kailo na bayyana wasu kyawawan halaye na gari da Honorable Kabirun ke da su, wanda kuma suke ganin su ne sirrin nasarorin da yake samu a tafiyar siyasarsa.
Wayannan matasa da ka gani, ranka ya daɗe, wakilci ne 'yan gidan Honorable Abubakar Zakara Abu PA. Mun zo da hula biyu. Na farko, mi ma godiya kasancewar ka nuna mana cewa kai dattijo ne, kuma a cikin dattijan ma kai namiji ne. Saboda wannan furfura da muke gani, ranka ya daɗe, kamar yadda aka ce tun kan yaro ya shiga firamare kake harkar nan, kuma wannan furfura ba mu yi mamaki ba da ka tsaya akan gaskiya, kwaɗayin abin duniya, wanda duk abin da kake da shi da wannan yaro bai san sanda aka tara su ba. To amma kuma yanzu a ce sai ya zo sannan za a ce za ka yi arziki. Kaga wannan wani abu ne wanda mutane suke sauka daga kan layin tsarin Ubangiji ma. Saboda haka mu muna kan wannan tsari naku, kuma godiya ta farko kasancewar ka gamsu da irin tsari na siyasa na Honorable Abubakar Zakara Abu PA, kuma ka gamsu za ka yi tafiya 100% daga nan har zuwa illa masha Allah.
Tare da Honorable Abubakar Zakara Abu PA, shi ya samu kuma 'yan gidansa matasa, wayanda yawancin mu nan tsofaffin masu riƙe da mukaman gwamnati ne a ƙaramar hukumar Taron. Lokacin yana shugaban ƙaramar hukuma, lokacin an sama matasa dubbai aikin yi. Duk da a cikin makuzo sun ci amana, an musu komai, an baka mukami, an baka aiki, an baka ababen hawa, an ma komai na rayuwa, amma kuma ka gudu.
Rufe bakin Honorable Bashir Kailu ke da wuya, shi ma Honorable Kabir Muhammad Tarauni ya ɗora da nasa jawabin wanda ke cike da bayyana irin jin daɗin da ya samu kansa a ciki bisa ziyarar da matasan suka kai masa.
Na yi manya-manyan baƙi a wannan gida nawa mai albarka, kuma an nuna mun ƙauna, ƙauna ta siyasa, ƙauna ta mu'amala, wanda yake haka ya kamata a ce duk ɗan uwa ya sami irin wannan daga 'yan uwansa 'yan siyasa. Allah ya kaddara, Allah ya bani wannan kujera ta coordinator New Hope Tarauni Local Government. Kuma wannan abin daga Allah ne, Allah ne ke bayarwa. Ina kira da masu ja su daina wahal da kansu. Abin da Allah ya rubuta ba suka canja shi ba. Saboda haka duk wani a shiga nan, a fada nan, a je nan, ba inda za ta yi, ba inda ba su shiga ba, ba inda kuma ba su je ba. Kuma Allah ya musu iyakar su. Da ba za su kula makici, wallahi Allah zai warware shi. Mu da Allah muka dogara. Godiya ta musamman ga jagoranmu na jami'ar APC a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Godiya ta musamman ga jagora na Malam Salihu Sagir Takai, coordinator na Renewed Hope Kano State. Godiya ta musamman ga jagoranmu Alatalla Muhammad Mai Unguwa. Na godiya ga Distinguished Barau I Jibrin Maliya. Mu ahalin gidan Takai ba mu da zamu ce sai dai Allah saka masa alkhairi. Domin ya ɗauko kujerar New Hope coordinator ya ba wa jagoranmu Malam Salu Muhammad Sagir Takai. Kuma Malam Salu ya karɓa da hannu biyu, hannu masu albarka. Duk mutanenmu gabaki ɗaya a 44 local government mun ɗau layi. Saboda haka muna yi masa godiya, muna masa fatan alheri, Allah cika masa burinsa.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, tsohon kwamishinan komai da ruwanka a nan jihar Kano kenan. Idan kuma muka sake yin kome zuwa cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wacce ana iya cewa magoya bayanta sun dare gida biya wannan lokaci. Biyo bayan aniyar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta bayyana cewa kiris ya rage ya koma cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a wannan shekara. Lamarin kenan da ake ganin na ci gaba da kawo cece kuce a tsakanin magoya bayan madugun Kwankwasiya da kuma a tsagin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Wanda kuma watakila wannan ce ta sa muka jiyo Isa Wayes na bayyana cewa a daidai wannan lokaci, a kuma halin da aka samu kai a ciki, babu abin da jihar Kano ke buƙata face yi mata addu'ar fatan samun nasara.
A daidai wannan gaba babu abin da al'umma suke buƙata illa wato su tattara hankalin su waje guda, ya zamanto ana yi wannan jiha ta mu addu'a, ana yi wa ƙasa addu'a, musamman mu a nan jihar Kano. Wannan kwanaki da muka riske su, babu wani abu da ya cancance mu yanzu illa mai dinga yawan yin sadaka, muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana alkhairi kuma ya ba mu ikon bin alkhairin. Sanin kowa ne an yi sauka sama da guda 5,000 da wani abu da mai girma gwamna ya sa aka yi a wancan satuttuka da suka gabata, wanda mun riga mun san duk wani musulmi ba shi da wata alƙibla idan al'amari ya rikice masa illa ya koma ga sarki Allah. Kuma alhamdulillahi an roƙi Allah subhanahu wataala, wanda da ƙarshe muke ganin haske na wato komawar mu jam'iyyar APC. Yin hakan a iya fahimtar mu, cikin yardar Allah zai zama na alkhairi, zai zama wa al'ummar jihar Kano alkhairi, za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk wani abu na tashe-tashen hankali da wani abu wanda yake kawo cikas na ci gaban jihar Kano, shigar mu wannan jam'iyya ta APC muna gan Allah yadda abin zai zo ƙarshe da izinin Allah. Da haka muka roki Allah subhanahu wataala dukkan alkhairan da yake cikin ainihin wannan tafiya tamu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana shi. Akasin sa Allah ya ɗauke mana, Allah ya haɗa kan al'ummar jihar Kano.
Rufe bakin SA Isa Waye, shugaban ƙungiyar uwa ɗaya uba ɗaya ne ya bamu damar leƙawa garin Zakirai da ke can ƙaramar hukumar Gabasawa. Inda a can ɗin muka jiyo Muhammad Sani Mai Fata Zakirai na bayyana jin daɗinsa bisa amsa kiran su da gwamnan jihar Kano ya yi na ci gaba da yin aikin kilomita 5 da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Miƙa godiya ta ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa kokenmu da muka yi kuma ya amsa kira. Daman mun faɗa shi mai girma gwamna mai jin kukan al'ummarsa ne akan aikinmu na 5 km da ake yi mana. Gashi yanzu an canja aikin ya kankama, an canja kamfanin da yake aikin. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki mai girma gwamna. Sannan kuma mu ƙara kira ga aikinmu na asibiti. Har yanzu dai mai girma gwamna, musamman harkar lafiya harka ce wacce ya kamata a duba ta, a bata muhimmanci. Har yanzu dai asibitinmu, duba da irin Ƙoƙarin da su jagororinmu suke, musamman shi Zakariya Abdullahi Nuhu dan majalisar mu na jiha, da shi ma ciyaman ɗinmu Famasi Sagiru Usman Tarauni, suna ƙoƙari. To amma dai koya ƙoƙarin su yake ba zai kai naka ba, mai girma gwamna, musamman a da asibitin nan jiha. Kuma al'ummar karamar hukumar Gabasa, mai girma gwamna, suna tare da kai a dukkanin wani yanayi da wani hali da za a shiga a cikin siyasance, musamman mu mutanen Zakirai muna tare da kai, mai girma gwamna, 100% kuma muna maka fatan alkhairi.
To wancan magana da kake ta aikin 5 kilometers, ba kamata ku bari in an gama sai ku zo ku yi godiya ba, kar fa aje a koma gidan jiya?
A'a, ba ma fata a koma gidan jiya, domin shi mai girma gwamna yana jin kukan al'ummarsa, domin kukan da muka nema yasa aka samar da wannan abun. Ba fata muke ba fa, amma tun da ka faɗa hakan, in an koma gidan jiyan mu ma mu da gidan jiya. Kuma kan wannan kamfanin da kake magana, insha Allahu ba za su koma gidan jiya ba, domin kamfani ne ai fuska ita take sai da riga.
Sai dai kuma a yayin da Muhammad Sani ke bayyana jin daɗinsa a bisa yadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya waiwaye su wajen share musu hawayensu. Su kuma al'ummar yankin Garin Ali da ke can karamar hukumar Garko, ta bakin Sunusu Abdulmumini, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Red Cap a can jihar Kaduna, cewa suke yi wofintar da su da gwamnatin jihar Kano ta yi na ƙin yi musu abin da suka daɗe suna nema a sauran ƙirs da kai su bango. A don haka suna fatan hankalin mai saran kaba ya koma garna.
Mun yi shawara, mun tattauna da mutane da yawa cewa suke ai ba a son mu sai kuma mun nuna musu iya, amma mu har yanzu muna nan a matsayin mu na yan jami'an NPP kuma su Kwankwasiya, ba za mu yi fushi ba, amma ana nan kan gabar da gaskiya in dai ba a saurare mu akan wannan lamari ba, musamman koken mu akan wannan hanya ta Garin Ali, gaskiya za a iya samun matsala, musamman mutane kowa ya riga ya fushi, ya kakkaba ƙuri'a shi, ya saki ta a ƙasan fulo, yana jira Allah ya kai mu zaɓe shi ma ya rama.
Wani suna ganin wannan kamar kuna sansanar cewa eh za ku fa rama biki ne, ma'ana dai za ku juya wa Kwankwasiyan nan baya idan zaɓe zagayo.
Mu har kullum mun mutum mana alheri, ƙoƙari muke mu saka mai da alheri, ba mu da abin za mu iya saka mai illa ya kama sake zaɓen su. Amma haka wai da aka ce mutum ya ki ma abin da kake so, kaga baka da daraja da kima irin shi. To saboda haka mu ma abin da za mu iya yi shine lokacin zaɓen yanzu mu juya mata baya, mu ƙi su, don me wanda ya zo yake yana son mu zai mana abubuwa da dama na alkhairi, mu fankwaɗi mu ma roman demokradiyyar shi za mu yi. Shine magana ta gaskiya. Bayan za a ce mutum baya son kai kuma ka dinga matsaya kana cewa dole sai ka yi shi.
To wato dai tun abin ya tafiya an kai dai za a baka kun fara gajiya da lamarin da kenan, saboda kamar an waya ku.
Wannan biki ne, in ka biki a rama ma, in mun yi abin alkhairi a rama mana abin alkhairi, in mun yi na tsiya mu ba mu ki ba a rama mana na tsiya. Don me? Saboda kowa abin da yake amfani da shi shine waye naka, waye wanda baya son ka. Mu masoya ne, kuma mun waye gari muna ta koke-koken nan akan wani abu ba iyaka ba, mu san iyaka ba.
Wato dai za a yi naka sai naka kenan.
To dole haka za a yi mana, saboda iya abin da za mu iya kenan, mu ga cewa mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, duk da cewa har yanzu ba mu kai ga yin fushin ba, amma muna ta jan hankali da makusanta wannan gwamnati, duk wani abu da aka san cewa ya kamata a mana, musamman akan hanyar nan, gaskiya mu an mana, an gama biya mana buƙatar mu, mun san cewa muna da gwamnati.
Da kalaman na Sunusi Abdulmumini, bari mu karkare shirin da wasu kalamai da Honorable Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ya shigo cikin shirin da su. Waɗanda ake cike da zargin gwamnatin jihar Kano da yin shakulatin ɓangaro da wani haƙƙin al'ummar jihar na wasu maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta turo a rabawa marasa ƙarfin jihar Kano.
Gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta turo da tsabar kuɗi naira Najeriya biliyan 6 a ba mutum 57,000 naira 50,000 50,000 sakamakon ibtila'i na ruwan sama da ya faru yau wata 21, aka danka a hannun wannan gwamnatin da suke jin sun fi kowa gaskiya da riƙon amana. Suka ɗauki wannan kuɗin suka kai wani banki a Faransa. Muna zargin su suna amfana da kuɗin ruwa. Abin da gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau ba ta ba kenan, cewar idan kuɗin ruwa ya samu ana harkar lafiya ko ilimi ko nakasassu a taimake su. Yau wannan gwamnatin aka samu wata shafaffiya da mai ta dinga kawo nukusani akan wannan kuɗin. Amma intelligence report ɗina ya tsegunta mun gurgu na ce na'am. Ranar Asabar ko Lahadi mai girma gwamna zai kaddamar da samfulin na ba da wannan kuɗin naira 50,000 50,000. Amma ya suka tsiro da wata tsalfa wai local government na cikin birni. Wata mata a hanyar Falgore ta ɗaga hannu ta ce local government 44 kun ce za a yi mutum 50 50 50 50 so local government takwas, kaga mutum 400 kenan. Ku faɗa layar koma local government 44 ya koma mutum 2,200. Wannan mata mu ne muke godiya. Saboda haka a cikin mutum 57,000 in ka cire 2,200 saura mutum 54,800. Ina jan hankalin wannan bankin, idan gwamna ya yi samfulin in ya koma gida kafin kifta da bismillah ku saki wannan kuɗi domin mutane su amfana. Ina jan hankalin duk wanda ya samu wannan kuɗi domin kasuwannin mu su cika, domin a warwasa a samu ciniki a jihar Kano. Mutukar wannan banki bai saki wannan kuɗi da gaggawa ba, a nan zan fallasa in faɗi sunan wannan banki.
Zakin hamayya na jam'iyyar PDP Honorable Aminu Gurgu mai fulo kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.